Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki, barkanku da zuwa wannan shafi nawa mai albarka. A wannan bidiyo ina son yi bayani ne yadda ake deposit a Deriv, wato binary option kenan. Wato Deriv wani platform ne wanda ake amfani da shi wajen yin harkan arbitrage, okay? But akwai dokokin da ya kamata mutum a ce ya bi sannan ya samu ya cimma burin sannan, okay? To a nan shine akwai hanyar da ake bi ake amfani da advance cash, okay? To an yi amfani da advance cash an yi deposit, to ana saving nashi a matsayin withdrawal method. To daga nan kuma sai ka ɗauki katin bankin ka sai ka yi abun nan card deposit. Idan ka yi card deposit, to daga nan za ka samu daman cirewa zuwa Binance ɗinka kenan. Daga nan za ka cire shi zuwa advance cash naka, sai ka tura shi zuwa Binance. To wannan arbitrage gaskiya yana da riba sosai. Sannan idan mutum zai amfani, ya amfani da Mastercard, domin idan har mutum ya deposit da Mastercard, to ba yadda za a yi ya cire kuɗin zuwa bankinsa, dole sai ya fitar da su ta wani hanya, okay? Amma idan har ta Visa ka sa kuɗinka, to dole sai dai ka dawo da su cikin Visa ne. To ku biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan muku bayani yadda abun yake. To a farko dai in ka shigo cikin Deriv ɗinka, abin da za ka yi shine ka tafi gurin cashier. Idan ka je gurin cashier, sai ka je ka taɓa deposit. To idan ka yi deposit, sai ka zaɓi advance cash. To a nan kenan idan ka yi amfani da shi a karo na farko, za a yi saving maka shi a matsayin deposit and withdrawal method, okay? To yanzu na zaɓi advance cash, zan sa amount. Don amount ɗin kawai na gwadi ne, zan sa $7 domin kawai ina so in yi shi ne domin in samu hanyar da zan na fitar da daloli na ko. Kun san cewa Stanbic yana tafiya a wannan platform ne sosai sosai, sannan kuma yana da kyau sosai, okay? Akwai riba. To yanzu abin da zai faru shine na sa $7 ɗin nan, bari in gwada mu gani. Idan har ya shigo cikin Deriv ɗina, to daga nan kawai advance cash ɗina ya zamo an yi saving nashi a matsayin deposit and withdrawal method. To daga nan zan na amfani da katukana na Mastercard wanda za su iya hawa wannan platform ɗin. Daga nan sai in ringa bugawa. To akwai kuma wasu katuka sosai na sirruka da muke amfani da su sama da wata 8 a wannan platform ɗin, amma domin ana tsoron su yi casting ya sa ba a fito an faɗa wa jama'a ba. Amma idan har kuna bi wannan channel ɗina, za ku ji sirrukan duk yadda ake wayannan arbitrage ɗin. Sannan yanzu akwai wani sabon hanya ma da muka samu na yin arbitrage. So yanzu dai bari in bayani akan wannan ɗin. To gashi nan yanzu zan shiga cikin email ɗina in yi confirming na wannan payment ɗin daga advance cash ɗina kenan. Zan yi confirming. In danna continue, yanzu dole ne zan shiga cikin email ɗina in yi approving ɗin wannan payment ɗin, okay? To gashi nan sun turo min nan confirmation. Na yi confirming, to wannan zai tafi directly, okay? To kamar yadda kuke gani, yanzu na approving nashi, yanzu withdrawal ya successful. Saura in je binary option ɗina in yi confirming na payment ɗina akan ya shigo ko ya ne, okay? To daga nan kuma in na yi confirming nashi, an samu nasara kenan. To daga nan zan ɗauko katina na Stanbic sai in buga shi a nan. Daga nan sai in cire kuɗin zuwa Binance in je in sayar, okay? Wannan platform ɗin yana da riba sosai. Kamar yadda kuke gani, transaction is approved, okay? To yanzu zan je cikin Deriv ɗina in tabbatar da deposit ɗina ya yi ko bai yi ba, okay? To kamar yadda kuke gani, yanzu zan koma gurin cikin trade ɗina, okay? So kamar yadda kuke gani a saman wannan Deriv ɗin akwai kuma Quotex. Kamar yadda kuke gani, shi ma yadda kuka gani na haka zaka mishi, zaka yi connecting nashi da advance cash naka. Daga nan sai ka ringa buga katukanka. Domin shi Quotex ma ya fi Deriv. Don Deriv idan har shi a Quotex idan har katin ka ya hau na advance cash, wato wallet naka na advance cash ya hau kenan, to nan zaka iya yin bank transfer. Daga nan idan ka yi bank transfer, to sai kana cirewa ta advance cash. Bari nuna muku yadda yake. So kamar yadda kuke gani, yanzu ina login na cikin Quotex ɗina kenan. Yanzu zan karɓi wannan verification code ɗin, okay? Idan har ya shigo zan yi login, zan yi sa code ɗin, daga nan sai in login zuwa cikin account ɗina, okay? So gaskiya wannan platform ɗin yana da riba sosai, domin ko jiya da na sayi $200 wajen riban 40,000 na ci, guarantee na kai shi zuwa Binance. So kamar yadda kuke gani, akwai different deposit and withdrawal method ko. So idan har kai amfani da wannan method da na nuna maka, so idan har kuka yi amfani da wannan method da na nuna muku, gaskiya akwai riba sosai. Za ka iya cirewa ta advance cash, za ka yi amfani da AirTM. So wannan guda biyun sun fi functioning sosai a wannan harkan. So.
Idan akwai abin da ba ku gane ba, sai mu haɗu a cikin Telegram mu tattauna, okay? Na gode.